Kin ga wannan fiya watan da na ɗauko shi ne rufin asirinmu. Yan ribar da zaki samo mana, kin ga za mu samu ko magi mu riƙa siye ɗan garin kwakinmu akan kari. Ba sai mun jira wannan uban naki ba, kin ga ba komai yake yi ba. Inuwa ce in ta ƙare daga nan ya koma can. In ta ƙare daga nan ya koma can.
To amma mama, maganan karatun fa.
To maganan karatu Talatuwa, ai yanzu a ƙasar nan bari ki jin gaya miki. Idan har baka da kuɗi, ɗanka ba zai yi karatu ba. ‘Ya'yan masu kuɗi su suke karatu. Ɗan talaka ya dai in ya ci jarrabawa a danna takardunsa a siyarwa ‘ya'yan masu kuɗi. Don haka wannan tallan da kika ga zan ɗora miki shine gatan mu, ki je ki siyar mu samu abin da za mu kai bakin mu. Kina ganin yadda muka wuni a gidan nan jiya.
Amma mama, duk ƙawayen da muka yi firamare da su duk sun gama sun tafi makaranta, ni kaɗai ce yanzu fa na rage.
To
Taimaka ku kai ni makaranta, ni ne so na taimaka muku.
To yanzu rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki? Talatu? Na ce miki rawa zan yi kuɗin su zubo in biya miki makaranta tunda ba mu da shi? A? Ko wannan allon uban naki shi ne zai biya miki kuɗin makaranta da bai ba mu muka ci muka koshi ba? To bari ki jin gaya miki. Ki haƙuri ki ɗauki tallan nan cikin rufin asiri. Ki lallaɓa ki je mu fara mu gani in an tara kuɗin sun kai sai a ɗora a biya miki ke ba ki ci gaba ka bayan da ƙawayenki suka ci gaba.
To shikenan mama.
Ba ruwanki da wasu ƙawaye su yi miki dariya wai kin ɗauki talla ko wani abu, abin da ya dame ki da su. Yawwa, ba mai baki in baki da shi. Sannan kuma abinci ne ba mai rufowa daga gidan ubansa ya kawo mana gidan nan, sai abin da muka lallaba muka nema shi za mu ci. Tashi. Ki je ki sayar ki dawo, Allah ba da sa'a. Kin ga wannan shine ranar farko.